Tambaya ta ita ce, akwai wacce nake so amma tana da yawan kula samari.
Na'am.
Duk wanda ya mata magana sai ta kula shi. Nayi na yi sai ta ce ta daina, kuma ina gani gaskiya ba ta daina ba. Amma tana so na malam. To yaya zan yi na dakatar da ita don aurenta zan yi?
Yawwa.
Na gode, a tashi lafiya.
Sai wannan babban a gurguje tun da lokacin kankani ne, ka aure ta.
Ina aka ɗaukala.
Ai wata ta zo, wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imra'ati, matata, la tarudda yada lamisin.
Na'am.
Nufa kamar ba ta kin kula mutum, ba wai da lalata ba. Manzon Allah ya ce tsallika, saki ta. Ya ce idan ta tabawa a nafsi, ina tsananin santa, ina santa, ina jin tsoron kar in je in wato fitin da ita kuma kowa rabinta. Idan fa amsika, ka riƙe ta. Ita wannan kafin ta shigo ne, tana shigowa saboda yanayin tarbiyyar mu ta musulunci za a ga cewa abubuwa da yawa ta dakatar da su. Su ma samarin za a ga cewa da yawa sun daina kula ta. To amma tun da yanzu a waje take, ba riga an yi batti an yanke kowa ba, to shi yasa suke kula ta.
Babban maganin eh na'am.
Amma in ta zama matar aure ba su kula ta ba.
Shike.
To idan suka ga zamanto ba sa kula ta, ita ma kuma sai ta ga cewa tunda ma baka kula ni ba, kagan kamar baka kula mutum ba, kamar shi ma sai ya fushi, sai ya ga cewa to ni ma bari ke kula ka. To daga nan ita ma sai a yawwa, to shine yawwa.
Sannan ga mata da ɗan jan ajin nan malam, sai ta ji ba za ta yi wasa da ajinta ba.
To saboda haka idan ta yi aure din za ka ga cewa ta daina wannan abubuwan. Saboda haka abin da zan baka shawara shine kai sauri ka tara kuɗin lefanka da kayan auren ka, kai sauri kai auren, ka aure ta, kakka wani ya zo ya ɗauke ta.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.